Shi ko yin ciki a wancan lokacin ba ƙaramin abin kunya ba ne. Da haka sai zan ba ma da sunan fasikanci ba. Macen da za ka aura, ka aure ta, mata ce ta sunna, kafin alaƙar aure ta shiga tsakaninku, Allah kaɗai ya san lokacin. Saboda akwai kunya. A wancan lokacin na faɗa nake cewa duk abin da shari'a take ambaton shi da makarimul akhlaq, kyawawan ɗabi'un da shari'a ta yaba, wallahi mun kusa kai haddin da zaka tambayi ɗan musulmi me ake nufi da wannan abin, zai gaya maka shi da baki, amma a aikace in ka ce maka bayani, wallahi ba zai gaya maka ba. Ko kun fahimta? A wancan lokacin na buga misali da abu ɗaya, na ce amana. Amana kalma ce ta larabci. Mun hausantar da ita, ta koma bahaushen kalma. Amma za ka samu mutum musulmi ka ce ma wane menene ka san amana, zai ce ina san amana. Da Allah yi mun bayani menene amana. Wani sifofi da halayya da ɗabi'a zan fahimci mutum mai amana, wallahi ba zai gaya maka ba. Me ya sanya? Saboda amanar yake ji a baki, baya ganin ta a aikace. Ashe babu radda al'amarinmu zai dawo ya koma daidai har sai lokacin da muka haɗa rayuwarmu da karantarwa ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yau da zarar an yi maganar umarni da kyakkyawan aiki, hani da mummunan aiki, sai a ce to aikin malamai ne, kowa ya zare hannun sai malami. In wata barna ke faruwa a cikin gari, wani hatta barnar da ke gidan shi sai ka ji ce to malam ku ji tsoron Allah fa, kuna ji abin da ke faruwa, ku gaya mutane gaskiya. La ilaha illallah. Shi bai da bakin da zai faɗi, malam ku ji tsoron Allah, ku gaya mutane akan mimbari, kuwa mutane wa'azi, kuna jin abin da ke faruwa a ban ƙasa. Shi ba hannun shi a ciki. Kuma sai zan daga cikin abin da nake zame mana farnaki, ba kowa ya san me ake nufi da al'amru bil ma'ruf ba. Za ka fassara shi umarni da kyawawan ayyuka, hani da munanan ayyuka, wala ba kowa ya san haƙiƙanin ma'anan abin da jumla ta kunsa ba. Mun fahimta da kyau? Alababil misali, Allah Maɗaukakin sarki ya umarci manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da asalibi na da'awa. Haka ne ba? Abu na farko kenan. Ƙarƙashin faɗan Allah da ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikma, sai kuma kyakkyawan wa'azi wanda ke haɗe da tilawa. Wal mau'izati hasana, sannan idan an tashi za a yi musayar yawo ya zama akwai insafi da adalci a ciki. Kar ka ɗauka cewa wa'azi dole sai ka zo ka buɗe wa mutane wuta, kai ta faɗa, kai ta faɗa, ce wani ya riga kaza, ya yi caccaka, sai ka ga majalisin darasin ya zama kamar majalisin kallo. Da an tashi fira za a riƙa yi, kaji da ya ce kaza ko ai malam babu dama, ya fa buɗe musu wuta, ya yi dagargaza. Wannan abun ba abin da yake canzawa. Mi haƙuri in ba misalai kaɗan. Malam yana magana akwai, to na dai manta kowa ya faɗa, wanda yake cewa akwai buƙatan a rubuta musu takarda, a yi musu nasiha, a yi musu magana da yaren da suke ji, da yaren da za su fahimta. Mun fahimta irin 'yan fim. Wanda ɗazu muna tare da su malam nake gaya musu cewa ina ganin kusan abubuwa guda huɗu ke jagorantar al'umma a yanzu, wanda maganganunsu da ayyukansu na da tasiri matuƙar gaske, kuma tasirin na bayyana cikin mujtama namu. Na farko malamai, da faɗin ma'ana. Duk wanda za a ce malami ne yana magana da harshen addini, za ka samu maganan shi na da tasiri a cikin al'umma. Ina tsammanin haka ne. Na biyu, 'yan fim sun ba da gagarumar gudunmawa matuƙar gaske wajen lalacewar al'umma. Har idan za ka yi magana da ɗan fim zai ce maka sana'a yake, a gefe guda kuma nasiha yake. Har ma wani zai tsarnake idon shi ce maka da shi da malaman addini kafaɗa da kafaɗa, malamai nasiha suke, su ma nasiha suke. In ko abin da suke tabbata haka ne, to lalacewar al'umma ta kai a ce ba wanda zai yi wa al'umma wa'azi ya musu nasiha su amsa sai 'yan fim.
Ka fito ka yi balbalin bala'i, ka yi tashin hankali. Wanda ya ce ma kai wane ne, za ka ce ni baka san ko wane ne ba? To fa sai ka nuna mana matsayinka da kai ko wane ne. Amma ka ce addinin ka ba komai ba ne, kuma ka ce Allah zai kare kayanka. Me amfanin addinin? Idan ka ce mutuncinka, wani mutunci kake da akwai bayan mutuncin addinin? In ka ce matsayinka, wani matsayi kake da shi bayan matsayinka a addinance? Ina tsammanin duk matakin da ka taka a matsayinka na musulmi, duk tufafin da ka sanya musulunci ya yaba maka. Wallahi da zaran an keta rigar musulunci an keta ka. Kaɗan daga cikin misalai. To a nan sai nake magana wasu daga cikin 'yan uwa, Allah saka musu da alkhairi. Na faɗa nake cewa mutum ne yake aiwatar da aikin da yake munkari. Yana ba daidai ba. Amma su tunkare shi baki da baki su yi mar magana ba zai yi ba. Amma abin da yake baya musu daɗi. Da haka sai suka ɗauki wani salo daga cikin salon hani daga aikin munkari, sai aka rubuta mata takarda. Ana mai ba da shawara abin da kake kaza da kaza da kaza, aka yi zance mai kyau a ciki. Sai aka aika masa. Bayan wani lokaci aka aika masa. Ƙarshe ba su gushe suna aika mar takarda bayan takarda ba. Tare da canjin da ya samu ko bai samu ba, har suka yi nasara abin da yake daina ta wannan hanyar. Kuma an tara mar ƙasa an nuna mar cewa shi mutum ne wakilin al'umma. Mun fahimta? Allah ya rahama ga Abdulaziz bin Baz. Wani mutum daga cikin manyan mutanen Saudiya, babban mutum ne, yana aiwatar da ayyuka na kuskure, aikin da ba daidai ba. Da yasa aka rubuta mata takarda kai tsaye daga gare shi: muna yi maka nasiha, abin da kake kaza kaza ka daina. Ya kawo ayoyi da hadisai aka aika masa. Bai daina ba. Aka sake aikawa, bai daina ba. Bai gushe yana aika takarda ba sai da aka aika takarda aƙalla 118. Ƙarshe da ya zo wajen malam ya ce abin da yake ya daina. Malam ya ce wallahi da bai daina ba, in za mu rubuta 1000 ba za mu daina ba. Saboda shi ne muke ganin mun yi abin da ya kamata mu yi, mun sauke nauyin mu har gaban Allah Maɗaukakin Sarki. Da Allah kaddara in ni ko kai ne, za ka ce iya abin da zan yi na iya shi kenan. Na masa magana ɗaya, biyu, uku, bai yi ba, shi da Allah. Amma abin da malam ya ce da zai rubuta mata takarda sau 1000 wallahi ba zai daina ba. Saboda yana ganin yana da ikon da zai rubuta. Ko gaban kakar. Yara 'yan mata guda biyu suke zaune gaban kakarsu. Ba ta iya alwala ba ta iya sallah ba. Amma mafaɗaciyar kaka ce, ubansu ta haifa. Idan suka fito suka gaya mata kai tsaye baki iya ba, tashin hankali ne. Ba su ba, baban nasu ma sai ya gane kuran shi. To amma su barta a yanayi irin wannan kakarsu ce. Ya za su yi? Suka shirya dabara tsakaninsu da junansu. Akan cewa mu zo mu tada rikici. In ta yi mana magana mu ce kaza da kaza da kaza da kaza. Sai da suka fahimci kakar ta nutsu, sai ku ji suna rikici, ana musu dariya wai. Kaza da kaza da kaza. Wai hayaniyar me ake? Kaka alwala ce bata iya ba. Kuma na yi mata nasiha ta ƙiya. Ah to na ce ta bari, ina ruwanka? Kai kabarinka daban nawa daban. Ta ce to jika, yanzu wannan mai amfanin zuwan makaranta. Ƙarshe dai rikicin ya kai ga a zo a yi alwala a gaban kakar. Ɗai ta yi irin alwala da kakar take yi, ɗaya kuma ta yi alwala da musulunci ya koyar tare da ga yanda Allah ya ce annabi ya ce.
Allahu akbar.
Ƙarshe a hankalce kakar ta hukunta wa kanta cewa a'a, wannan ta fi ni gaskiya. Ta wannan hanyar suka samu damar gyara alwalar kakar. Wannan ba da'awa ba ce? Da'awa ce. Kuma ina tsammanin a nan na taɓa faɗa, mutum ne attajiri, ɗan kasuwa, wata kwastoma shi wanda suna cinikayya tsakanin shi da ita, ya fahimci mace ce ‘yar uwar kuɗi amma ma'abuciyar amana. Ita in akwai harkar kwandala a ciki akwai harkar samu da ita, amma ba ta cutar ka kuma ba ka cutar ta. Ya jarraba ta ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Za ta sai kaya a wurin shi, ya ɗauki kayan over da sama da kuɗinta ya ba ta. In ta je ta yi lissafi sai ta bugo mar waya: kayan da ka bani sun fi ƙarfin kuɗina. Yaya ka yarda in saida in ɗau ribar in kawo ma uwar kuɗin ko in maido maka? Kuma da niyya ya haka.
Ta ce in dai kin amince, wata magana ce daban wannan, in an ji gida a yi. Ta ce a'a, ka riƙe gaya mar kar sai an yi auren kuma wani abu ya biyo baya. Ƙarshe aka zo aka yi aure, aka zauna tare. Ya ce wance ce, ta ce batun sallah. Ta ce na gaya maka bana yi. Sai ce a zan yi. Sai zan yi. Ba wai ɗaukan zafi ba. Ita kuma in harka ce ta kuɗi da itace. Ya ce mata saye zan yi sallar. Ta ce to na amince. Ƙarshe dai aka taho ciniki ana yi, tana sa kuɗi yana tayawa, tana cewa a'a, har aka yi ittifaki kowace sallah za ta yi ta akan ₦500. Kullum tana biyar a yadinta, za ta yi aikin 2,500. Ya ce ya amince. Idan ya fita kasuwa ya dawo tun da safe, in ya fita sai bayan isha'i ya dawo. Idan ya yi sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah, ta ce wa alaikum assalam wa rahmatullah, sai ta manta. Wuri kawai. Daman da kuɗin shi 2,500 sai ya danka mata a hannu. To in ta lissafa ta ga sun cika, to kuma sai a ce ma ga abinci nan zuwa. Kuma sai ya zauna ya rama. Wani lokaci ya fita da ya dawo ta miƙa mar hannu ya bata, sai ta ɗauki ₦1,000 sai ta maido mar 1,500. Ya ce me ya faru? Ta ce mar ta yi asubahi, ta yi azahar, sannan ya zo mata. Ka fahimta? Ba ta yi la'asar ba, ba ta yi magariba ba, ba ta yi isha'i ba. Har jinin ya ɗauke, shi bai kasa ba, ita ba ta daina tambaye shi ba, amma Allah ya san manufar shi. Abin da yake hasashe tasirin sallah a cikin zuciyar mutum musulmi in zai yi ta don Allah, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah na hana aikin alfasha da mummuna. Lokacin da Ubangiji ya kaddara abin da yake son ya tabbata ya tabbata, me ya faru, me ya faru, Allah kaɗai ya sani. Lokacin da ya dawo gidan ya yi sallama ba amsa ba, ya sake sallama ba amsa ba, ya sake sallama ba amsa ba, da ya leƙa ɗaki sai ya iske ta a zaune ta haɗa kai da gwiwa, amma ga abinci nan ta ajiye masa. Ya ce wance lafiya? Ta yi shiru. Wance lafiya? Ya ce amma duk yadda za a yi watakila wani shaidani ya shigo ya ɓata min tsakanina da matata. Ta ce da Allah wannan za ki. Na dai fahimci yanzu ba ka ƙaunata, ba so na kake ba. Ta ce wani irin zance ne wannan? Ba na son ki. Ba na son ki zan aure ki. Ba na ƙaunar ki zan aure ki. Ta riƙa yin faɗa tana buɗe wuta ce ƙarshe abin da nake so da Allah gaya min me kake son ki magana akan shi, kina bani awa guda. Ta ce abin da nake so in gaya maka, zancen sai da sallah na daina daga yau. Sai ce to yi min bayani in fahimta. Sallar ce kika daina kwata-kwata ko kuma sai dawa? Ta ce a'a, sai dawa ce ta daina. Amma za a riƙa yi. Ya ce ban isa ba. Ya ce yo ai sallah yanzu na fara saye. Ya ce cikin nufin Allah tun da na fara sayan sallah a wurinki zuwa yau, ni nake ganin albarka da nake gani a cikin kasuwanci na, kuma banda bakin ciki sai da baka fara saye ba. Ita kuma ta are ta yafe. Malam sun je shi da ita a ɗaki. Ana cece kuce, ana cece kuce, har sai da makwabta aka fara jin. Kaga tsakuwa ce ke taunawa dan aya ta ji tsoro, dama haka yake so. Ƙarshe sai da makwabta suka ji me ke faruwa, aka zo aka ji zancen da ke faruwa. Shi sallah shi dole sai an mata ce ita batta yi, ita ke yi ko an taɓa ba dole na ce ban da yi. Ya ce wala sai kin yi. Ƙarshe da makwabta suka shigo aka sa baki, aka sasanta, sai ce to yanzu ya amince. Ya ji amma sai ta mar wata 6. Ta ce ta rantse da Allah ko ɗaya ba ta yi. Wallahi malam cikin ikon Allah da ƙaddarawar shi aka daina batun sai da sallan kuma ta dawo ta kama sallah. Cikin maganganun da take cewa sallar kuma wani abin mamaki, kafin a fara sallar fa sai da ya ce mata to zan nuna miki irin sallar da nake so. Ta ce na sani bari in je in yi. Ta yi komai a bayyane, hatta azkar na cikin tasbihi da ruku'i ta yi a bayyane don ya san ta iya. Ta ce irin wannan nake so eh ta ce zan manzon Allah ya koya. Kuma ta yi irin wannan. Amma sai Ubangiji ya sanya shiriya a cikin zuciyarta. Mun fahimta? To asalibu na da'awa irin wannan suna da yawa. Wani za a yi a aikace, wani za a yi a magance. Haka za ka samu usulubi, amma dai ka sani da ni da kai nauyi ne a kanmu. Zancen ka ce ba na iyawa,
Da lokaci insha Allah za mu dakata nan. Kun ji kusan harkar da ta shafi umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna, duka haƙƙi ne a kanmu. Sannan Imam Malam Hassan shine shugaba na wannan markazi kuma shine amirin da'awa na Hizba Daura Zone. Kenan shi ma ɗan Hizba ne, cikin aikin Hizba yake, kuma ya nuna mana aikin Hizba bisa hikima. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon ɗabbaka aikin, ba wai sauraron karatun ba. Sannan kamar yadda muka faɗa cewa gobe mutanen da kuka gani, insha Allah malaman nan namu za su gabatar da daura a nan, sai mina kenan, amma ta 'yan Hizba ce masu da'awa. A nan za su wuni tun daga safe 9 har zuwa ƙarfe 6, sannan za su kuma zona mana irin wannan lakcar da aka yi tsakanin magariba da isha'i, sannan kuma za su ƙara tattara, za mu ƙara tattara matanmu su ƙara musu nasiha da ta shafi amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar ranar Lahadi ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 11:30. Sannan su hau hanya. Allah saka musu da alkhairi. Da aka duba da lokaci, insha Allah nan muka.